بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana ni'ima da musulunci, ya yi mana ni'iman zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma ya azurta mu da kasancewa a cikin wata mai alkhairi, wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Ubangiji ya saukar da Alkur'ani a cikinsa. Wannan takaitaccen sanarwa ne kai tsaye zuwa ga 'yan uwa musulmi a duk yanda suke, na buɗe masallacin Juma'a na Al-Irfan Juma'a 2, masallacin Al-Irfan na biyu da za mu buɗe shi a wannan Juma'a mai zuwa a anguwan Ibrahim Bako Buhari Kwates, wanda yake gidana da yake garin Bauchi. Wannan taro zai kasance ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, kuma ya yi daidai da 7 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Muna gayyatan kowa da kowa zuwa wajen buɗe wannan masallaci, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya shiga cikin al'amuranmu gaba ɗaya. A wannan masallaci muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma a ciki ma za a ci gaba da yin sallan Juma'a tare da raya dukkanin masallatan da suke da wannan suna na Al-Irfan, kamar masallacinmu da yake bakin titi na Al-Irfan shi ma a Raji Kwates, da kuma shi wannan masallaci da yake cikin Buhari Kwates, wanda shi ma aka masa suna da Al-Irfan. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kula da mu, Allah ya karɓi ibadanmu, kuma Allah ya sa mu yi taro lafiya, mu gama lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan shine ƙarshen sanarwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum. Insha Allahu bayan an yi buɗe masallaci ƙarfe 1:30, amma ana buƙatar mutane su zo tun ƙarfe 12. Sannan kuma da yamma ƙarfe 5 za a yi zikirin Juma'a, sannan a yi wazifa, ko a fara yin wazifa, sannan a yi zikirin Juma'a, sannan a yi iftar. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya, kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.